ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan Agusta, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 63 a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni, a wannan masallaci na Usman bin Affan da ke Kofar Gadon Kai, Kano, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, a satin da ya wuce muna cikin bayani dangane da abubuwan da shari'a ba ta so a yi a sallah, makaruhatu salati, ba a so a yi shi kwata-kwata a sallah. Duk wanda aka ga yana aikata wannan a sallah, to yana aikata laifi ne, ba a so yi. Daga cikin abubuwan da muka faɗa akwai kaki. Mutum a sallah ya kak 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 ya tofa, zaƙulo majina ya tofar, ba a so idan in ya zama dole. Buɗe baki haka kawai, mutum ya yaye bakinsa ya buɗe, shi ma ba a so. Ko mutum ya sa wani abu a baki, ko da ku asuwaki ne, ya ajiye wani abu ya sa wani abu a baki, ba a so. Ko mutum ya yi sallah a gabansa akan duk wani abun da zai ɗauki hankalinsa a gabansa, to ba a so mutum ya sallah wani abu ya ɗau hankalin shi. In wannan robar in ka sa ta a gabanka, in kana sallah ka san za ka kalle ta, ka tuno ruwan da ke cikinta, ko ka karanta rubutun da ke jikinta, ko wani abu mai kwalliya, ko wani abu mai ado, ko wani abu da zai iya ɗaukan hankalinka, to makaruhi ne a yi sallah da wannan abu. Har suka ce har ƙur'ani, mutum ya ajiye ƙur'ani a gabansa, wataƙila bangon ƙur'ani, ko ya ga rubutun ƙur'ani, ga abin da yake karantawa ya shagaltu da duba wani abu a ciki, duka shi ma ba a so. Ko hoton wani abu, hoto ko ya yake, hoton wani abu a gaban mai sallah ko a gaban liman ko shi a gaban mai sallah, ba a so a sa wani abu na hoto a kai, a musamman wanda aka kafa hoton da aka kafe shi. Kamar yanzu misalin wasu za ga mai gida ne sai sa a yi hoton kansa, ko hoton wani mai gidansa, ko hoton wani shugaba. To duk ɗakin da yake akwai hoto ba a sallah a cikinsa, haramun ne shi kan ma a sa shi a gaba ma ana fuskantarsa, don ka awayi gari ko bauta masa ake yi. Ko hoton wata dabba, ko hoton wani abu da zai iya yulhi, yana iya ɗaukan wato hankalinsa, sai dai ya mai da shi baya. Idan an zo za a yi sallah akwai hotuna a falo, kuma inda ake gani ne, to a jujjuya su, a jujjuya su, ko kuma a kauce wa hoton ko abubuwan adam, ko da ku a jikin katanga yake. Amma in yana saman mutum babu laifi, ko yana saman gida babu laifi, ko gefensa na dama ko gefensa na hagu, kamar yadda ya zo a cikin littafin Alfuruwa. Haka ba a son mutum ya sallah da najasa a gabansa. Yaro ya yi fitsari, kana sujada a gaban fitsarin, kana fuskantar fitsarin, ko ya yi bayan gida, ko famfas ɗin yaro, mace ta cire famfas sai ta jefar maka a gabanka, kana ta sujada, ga najasa a gabanka, bai yi ba, kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ko kuma mutum ya yi sallah ƙofar da ake shiga da fita a gabansa a buɗe, kana sallah a gabanka akwai buɗaɗɗiyar ƙofa kuma ana shiga da fita a cikinta.
Duk motsin da ka gani sai ka leƙa, to koyaya wannan motsin zai ɗauki hankalinka ne ai. To shi matsalar shi ne, idan mutum yana sallah, duk abin da ya fisgi tunaninka to ya tafi da ladanka. Shi ne damuwar. Duk abin da ya fi, ko karatu ake ana sallah, kana kallon wani abu tunaninka yana tafiya wurin, to ka tafi da ladanka, don khushu'in ya tafi kenan. Tunda ana so ne ka fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai, kuma kar ka bari tunanin wani abu ma ya zo maka. Duka waɗannan ba a so. Ko wuta, mutum yana sallah yana kallon wuta, ya ce mai bautar wuta. Suka ce ko ta fitila ce ko a ci falfal, yana sallah yana fuskantanta, ba a so. Motsa idanuwa, kai ta motsi da idanka, ko kana alama da ido, ko wani ya zo yana neman wani abu ka kissa masa da ido, shi ma nan bai halatta ba. Ko mutum ya nuni, ya nuna wani abu ba tare da buƙata, ba tare da larurar ya wato ya nuna abun ba. Akwai abin da zai zama larura, kamar yadda muka bayani a satin da ya wuce, yaro ne ya zo zai fada cikin ruwan zafi ko dutsen guga, ana guga, mata masu sakaci sun kunna dutse ya yi zafi, ta tafi ta je ta gyara miya, yaro mai rarrafe ya zo zai rungumi dutsen. To nan kam ya halatta ka tsaye da sallar ma ka ɗauke yaron, ko ka yi wa wani ishara ka nuna mai ka ce kula, wannan bai bata sallah ba. Ko kuma mai da sallama da ishara, wannan duk mun yi bayani. Fidda harshe a sallah, mutum ya buɗe harshensa ya fitar da shi haka yana sallah harshensa a waje, ba a so. Sai dai in karatu yake yi harshensa ya buɗu, wannan babu laifi. Mun yi magana akan mammotsa wannan kaɗa yatsa, me kaɗa yatsa? Ba kaɗawa ba, ɓalla yatsa ɗin nan, bas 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 da 'yan yatsu, shi ma duka ba a so. Ko ka zo kana sallah kana gaban wani yana ta hira, kana sallah a gabansa, yana ba da labari kana sallah a gabansa. Shine aka ce malamai sun ce ko malami ne yake darasi, ba a so wani ya zo gabansa yana sallah, dan duk sallar da zai yi to zai rinka kallon mai karatun ne, kuma yana tuna me yake faɗa, sai ga ma kamar ma da shi yake. Kai an yi wani abu ma ba da shi ake ba, ko an nuna wani abu sai ga ya juya yana kalla. To kaga daidai abin da ba a so din ya samu a cikin sallah. Ko mai bacci ka sa shi a gaba kana yin sallah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi, hadisin Abu Dawuda yayi hani kada annabi ya hana mutum yayi sallah yana fuskantar mai bacci ko yana fuskantar mai hira ko mai zance. Albani ya ce hadisi ne hasan. A wata riwayar aka ce wasu suka ce ba makaruhi ba ne a sallah gaban mai bacci, saboda an samu annabi yana sallah, Nana Aisha tana gabansa, tana fuskantarsa. Hadisin Bukhari da Muslim ya rawaito shi. Sannan ko kafiri, mutum ya sallah yana fuskantar wani arne, wani kafiri, shi ma haka ba a so. Haka Imamu Ahmad ya ce ba na so ina sallah da kafiri a gabana, in ji Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'a. Ba don komai ba saboda kafiri kan ko ba a ce maka ba ai wataƙila yana tattare da ƙazanta. Har ma wasu suka ce ai shi najasa ne, innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha, kamar yadda Allah ya faɗa. Ko da dai ba ainiya ba ce, amma dai an ce da shi najasa ne. Ko kana sallah fuskan mutum, kana sujjada fuskan mutum tana kallon ka, ko da ku yana bacci ne ko fuskar mace, a duka dai an hana dan saboda kar a ɗauki hankali. Idan mutum hamma ya ɗauke shi yana cikin sallah sai hamma ta rinjaye shi ta yadda zai buɗe bakinsa, to ya ƙoƙari ya riƙe hammar, yawa ya riƙe ta. Idan ma bai zai iya ba, wato ya sa hannunsa a ciki, ya ɗora hannunsa ya rufe bakin. Shi ma duk wannan sunna ne. Manzo Allah ce idan ta sa'aba ahadukum Idan ɗayan ku yana yin hamma fi salati, a cikin sallah, falyakzim mastata'a, ya rufe, ya matse hammar, ya riƙe ta iya daidai gwargwado. Fa inna shaytana yadkhulu fi famihi. Idan mutum yana hamma ya buɗe bakinsa irin haka, wannan jahiliya ne. Fa inna shaytana yadkhulu fi famihi, annabi ya ce shaytan yana shiga cikin bakinka. Duk wanda ya zo yana hamma ya buɗe bakinsa bai rufe ba, to shaytan yana shiga cikin baki. Hadisin Imamu Muslim ne. Ba sai na muka bayani ba ko in shaytan ya shiga bakinka sai dai Allah ya kiyaye. A riwayar Tirmidhi manzo Allah ce wal yada ko fal yada yadahu ala famihi, mutum ya sanya hannunsa a bakin ya rufe daidai gwargwado. Kuma wannan ita ce tarbiyya. Ko da mutum yana cikin mutane sai ya buɗe bakinsa yana hamma, ba a barin baki a buɗe hamma a cikin mutane. Aibu ne, rauni ne, zai taɓa muru'arka, zai taɓa mutuncinka. Ko dai ka sa rigarka ka rufe, ko kuma ka yi ƙoƙari ka danne haka ka rufe, ka fitar da iskar haka a hankali, ko ka sa hannunka ka rufe ko hannun riga. To yau za mu tashi a gaba a littafin ku wa an yakuna haqinan, ko an ga wurin? Ba a son mutum ya sallah, ya shiga sallah haƙin. In an ce alhaƙin, almuhtabisu baulahu, mai tsare fitsari, mai matse fitsari. Kana jin fitsari kurin ka ce bari in maza ai maza ai sallah, daga baya na je ne fitsarin, ba a yi. Kawai duk wanda za a yi sallah ya je yana jin fitsari, to ya tafi ya je ya fitsarinsa, ya zo ya ɗauki sallah, ko da wasu rako'i za su kubuce masa, kai ko da ma sallar za ta kubuce masa, dan lokacin laifi ne ya zo ya aikata wannan, saboda zai hana shi khushu'in da zai samu lada. Ina fata ana fahimta. To ba sai fitsari kaɗai ba, har bayan gida. Mutum ya zo yana sallah yana mammatsewa, kaga yana ta mammotsawa, yana ta ɗan matsewa, ashe a matsayi kenan, sauri liman yayi ruku'i ya sujada a idar da sallah. Wannan bayi da kyau. Ko tusa, mutum yana ya ci wani abu yana yawan tusa, ya zo zai yi sallah kuma tusa ta dame shi, ka sake ta kawai ta fita ta sha iska, ka zo ka ɗora kawai, ya fi maka. Yawwa, ina fata ana fahimta. Ko kuma akwai tsananin zafi a wuri, wurin masallaci ne matsatse kuma ba fanka, akwai zafi, kuma kai ka san baka son zafi. Menene hikimar? Ka san in ka shiga ba za ka samu nutsuwa har a gama sallan nan ba. To kada ka shiga sallah wurin da yake da tsananin zafin da ba za ka iya jurewa ba, makaruhi ne. Ko kuma bala'in sanyi, masallacin ƙofofinsa a wangale ne, hundunan a wangale, ko kuma ka zo ka kabbara a daidai inda wando yake a buɗe, sanyi yana bugunka, kana ta karkarwa, to duk wannan ya cire maka khushu'i. To shi ma ba a yin sallah a cikin wannan yanayi. Ko cikin yunwa da ishirwa, ju'in wa atashin mufrit, ainihin yunwa da ishirwa wadda ta wuce gona da iri. Mutum ya zo yana sallah da ishirwa ko yana sallah da abin nan yunwa, to sai dai inda azumi ne, wannan kuma an san ibada ce, ba yadda za a yi. Amma in dai daga ruwa, ka tsaya ka sha ruwa, saboda yana hana khushu'i. Duk wannan makaruhan abubuwan suna hana khushu'i ne. Yawwa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la salata bi hadrati at-ta'ami wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Hadisin Imam Muslim, riwayar Imam Nana Aisha. Hadisin Muslim, riwayar Nana Aisha. La salata bi hadrati at-ta'am, ba a yin sallah in dai ga abinci nan. Malamai suka ce wanda yake jin yunwa yana cikin buƙata, ga abinci ga sallah. Shine ai zaka ji iyayenmu da kakanni suna cewa ai ci ya fi sallah. To wannan hadisi ne suke fassara, ci ya fi sallah, amma dai ba koyaushe ba. Wanda yake ƙoshi, la salata bi hadarati ta'ami ko bi hadarati ta'amin ba ta yi aiki a kansa ba, tunda ai shi a ƙoshi yake, zai iya idar da sallah ma ya tafi wata harkar sa, bai da niyyar cin abinci. Amma wanda yana cikin yunwa ana sallah yana ta leƙa kwano, da ya ji an motsa kwano yana dubawa, yana maza maza liman ya idar da sallah ya samu ya je ya ci abinci. Wannan ba a yin sallah, annabi ya hana haka. Ko kuma mutum yana tsare ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu, ko fitsari ko bayan gida, duka wannan la ya juzu, bai halatta ba. Au bi hadarati ta'amin yashtahihi, Kamar yadda mai littafi ya faɗa, ko kuma mutum ya zo yana sallah alhali ga abincin da yake sha'awa, kaji ko yashtahihi, yana sha'awa. Idan mutum baya sha'awa fa shikenan, in mutum baya sha'awar sai ya sallarsa, tunda baya sha'awar ainihin wato cin abincin. Akwai malamai sun ƙara da cewa abincin nan yana gabanka ko baya gabanka, in dai akwai inda za ka samu abincin ka ci sannan ka yi sallah, to gwanda ka je ka ci abincin sannan ka zo ka yi wannan sallah ɗin. Haka duk wata buƙata mai tsanani, duk buƙatar da mutum yake da ita, in dai yana cikin tsananin wata buƙata kuma zai iya yin wannan abun sannan ya yi sallah, to ya je ya yi wannan abun ya zo ya sallah shine ya fi abin da malamai suka faɗa. Allah ya musu rahama. Haka ya zo a cikin littafin al-insaf. To idan a lokacin sallah zai kubuce masa fa, yanzu ga lokacin sallah zai fita gaba ɗaya, kubucewar jam'i daban, wannan za ka iya yi, amma fitar sallah kana jin yunwa, in ka tsaya sai an dafo abinci an kawo, magariba za ta wuce gaba ɗaya har isha'i ta shiga, ta zama ƙaza'i. To a nan lokacin wajibi ne kai sallah, bai halatta ka shagaltu da wani abu ba sai sallar. Kana jin ishirwa, amma kuma in ka tafi nemo ruwan nan kafin ka je ka dawo, ka duba agogonka, kafin ka dawo lokacin sallar ya fice, ta zama ramuwa. To a lokacin sallar za ka je ka yi shine wajibinka, tunda sai ka je ka nemo abincin, ko kuma wajen cinsa zai iya abin nan ba ni sunansa zai iya kubuce maka. Akwai waɗanda suke keɓance goshinsu kawai suke sujada. Na muku bayani a baya, bai halatta ba mutum ya rinka sujada a goshi kaɗai, makaruhi ne. Wannan yana cikin shi'arun rafida. Abinda ake nufi ma'ana yana cikin alamar 'yan shi'a, su ne suke yin sujada a iya goshi kaɗai. Sannan ba a so mutum yana sallah, yana cikin sallah yana share goshinsa haka. Kana cikin sallah ba kana goge goshinka, watakila ka ji akwai ƙasa ko watakila ka ji akwai kaza, wannan ma ba a so, wannan bai halatta ba. Amma fissala, ko kuma mutum yana sallah yana ta jan gemunsa, yana taɓa gemu, yana sallah yana tattaɓa gemu, shi ma duk na gaya muku ba a so. Naɗa kaya in mutum zai yi sallah, idan mutum zai yi sujjada ko zai yi a ruku'i irin yadda ake ɗin nan, sai mutum ya yi haka babbar rigarsa sai ya tattare ta gaba ɗaya sai ya sujjada, shi ma ba a son yin haka. Kuna ganewa kuwa? Za mu zo mu karanta a baya cewa da gashi ma, wanda yake da gashi mai yawa sai ya zo zai yi sujada, sai yake matsa gashin ya tattare shi haka don kai ya zubo ƙasa. A'a, ana son gashin shi kansa ya yi sujada, sannan rigar taka ita ma ta yi sujada. Sai dai wanda yake sallah a cikin jam'i a sahu tare da mutane, kaga ba za ka zo mutane da abin da suka baza musu babbar riga ba, nan kuma akwai cutarwa ko? To wannan cutarwa ita ta hana. Amma in ƙiyamun laili ne za ka yi, abin da aka fi so ma ka zabga babbar rigar ka mai kyau, in za ka yi sujada kawai ka kifi gaba ɗaya haka. Rigar ita kanta a kiyama za ta yi maka shaida cewa wannan bawan fa yana sujada da ni. Haka gashi, an ce manzon Allah baya tattare gashinsa idan zai yi sujada, baya yi, alaihi salatu wassalam. Wancan hanin na shafa goshi annabi ne ya faɗa ƙarar, ya ce inna min aljafa'i an yuksira ar-rajulu massa jabhatihi qabla al-firagh min salati, hadisin Ibn Majah, duk da Imam al-Busairi da Albani sun raunana hadisin.
Yana cikin jafa'i mutum ya yawaita shafan goshinsa da wasa da gemunsa a cikin yin sallarsa. Ya zo a cikin Muguni na Ibn Qudama, ya ce eh, ko da hadisin mai rauni ne, amma yawaita yin hakan ba laifi ne, kuskure ne. Yawaita yin hakan laifi ne, kuskure ne. Haka da waɗanda in sun za su sujada sai sa hannun suna shashafe ƙasar da za su yi sujada, daidaita inda za su yi sujada, share inda za su ɗora fuskar su. Shi wannan shi ma makaruhi ne, ba a so. Idan kuma ya yawaita ma ya zama laifi mai girman gaske. Sai dai inda uzurin za ka iya cutuwa watakila in ka kafa goshinka a kai. Amma suka ce in dai babu uzuri to ya zama min al'abasi, ya zama cikin wato laifi. Idan mutum ya naɗe rigarsa kafin ya yi sallah, wannan ba laifi. Kafin ya sallah ne, kafin ya kabbara sallah sai ya naɗe babbar rigar a haka, to wannan babu laifi. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Amma shi ma liman, shi kansa liman, kaga liman baya sahu da wani, to an hana liman yana da babbar riga ya rinka tattare ta in zai sallah, makaruhi ne ya batta ta yi sujada gabaki ɗaya. Haka Ibn al-Qasim ya faɗa, Allah ya masa rahama. Akwai riwaya da ta zo tarrib tarrib, an gane ko abinda ake nufi da tarrib? Annabi yana cewa tarrib, riwayar Imam Ahmad da Tirmizi, kitabus sala. Me tarrib? Tarrib daga turab ne, ma'ana bar rigarka ta taba ƙasa, bar rigarka ta taba ƙasa, shine tarrib tarrib in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ka yi sujjada, bar gashinka ya taba ƙasa in yana da yawa, bar rigarka tarrib tarrib ita ma ta taba ƙasa. Malam ya ce wa tikrarul fatihati, wa tikraru al-fatiha, an ga wurin ko? Wa tikrarul fatiha, maimaita fatiha. Kawai mutum ya je wala dallin, saboda sha'awar fatiha da san fatiha kurin ya je ya maimaita ta. Ba a ce maimaita fatiha ba, li'annahu lam yunqal, ba a ruwaito ba, babu inda aka ce a mutum ya maimaita fatiha lami lafiya ya yi ta. To amma wanda yake zargin ya karanta fatihan da kuskure fa, ko ya karanta wasu ayoyi ba daidai ba, ko ya yi wasu karatun ya ji bai masa daidai ba, to wannan ya halatta ya maimaita, saboda idan babu fatiha a sallah jama'a ba sallah. Kun gane wannan bayanin ku? La salata liman lam yaqra bi ummil qur'an, babu sallah ga wanda bai karanta fatiha ba. Malamai suka ce bai karanta ta daidai ba, ko kuma yayi raka'a bai karanta ta ba. Hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi a cikin juz'ul qira'a khalf al-imam da kuma sauran wurare. Duk wanda ya sallah fatiyarsa ba ta yi kyau ba, bai da sallah. In ma za ka yi sakaci akan karatun Qur'ani, ba ina halatta maka ba ne, amma kar ka kuskura ka yi sakaci akan karatun fatiha. Duk inda za ka yi ka iya fatiha ka iya, dan babu uzuri. Duk wanda ya ɗebi shekaru yana sallah bai iya fatiha ba, wallahi sallarsa babu. Haka duk limamin da yake jan ku, yana jan ku sallah kuma bai iya karatun fatiha ba, ba uzuri, ku daina bin sa sallah, ku canja masallaci ko ku canja shi. Ba a uzuri akan fatiha. Yan kurakurai a cikin Qur'ani a wasu wurare ba fatiha ba, wannan a sallah da ɗan sauƙi-sauƙi, amma in dai a fatiha ne, ko yana karanta wani guri an kasa gane ya yake karanta abun, ana ganin kamar ba daidai ba ne. Mutane su ta karanta Ƙur'ani da Hausa. Ba a karanta Ƙur'ani, ai ba Hausa ba ne, Larabci ne. Alhamdulillahi rabbil alamina arama ne rahim, me arama ne? Kwanan nan wallahi na yi tafiya, na ji wani bawan Allah yana sallah, na tausaya, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya bai iya karatun ba. Abin tausayi ga mutane a bayan suna bin sa, babu wani abin da ya karanta daidai. To irin wannan an shagaltu da neman duniya, an shagaltu da aikin gwamnati, an shagaltu ko aikin jami'an tsaro, ko an shagaltu ba iya fatiha ba. Ba ka da wani uzurin da zaka je gaban Allah baka iya fatiha ba a karɓi sallarka ba, za a karɓa ba fa. Ban ji ba. Shine limamin da kake bin sa bai iya fatiha ba, Ka daina bin sa. Na'am? Mamu bai iya ba, liman ya iya. Eh, yana cin alfarman liman. Shine daɗin bin liman kuma. Eh, yana cin alfarman liman. Da haka kar a yi kuskure wajen karanta Fatiha. Maliki yau madini, ka ji ba? Maliki yau madini? A'a, maliki yau middin. Iyaka na'bidu wa iyaka nastaqima, ka ji ba? Ya zai zama nastaqima kuma? Iyaka na'bidu wa iyaka nastaqima. Idina, idina, idi ba, idina ba daidai ba ne. Ihdinas sira. Hatta ba ku lura ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kalmar sin, sin, sa guda uku ce. Akwai sin sa, normal sin. Kalla saufa, saufa ta'lamuna, thumma kalla saufa, saufa, normal sin. Akwai sinun ɗin da ake kaurara ta, so, summun bukumun, so, so, somam, soman, somam, so. Ihdina si, si, ba ihdina sirada ba, ba sirada ba ne, ba si ba ne, si. Ihdina si, si, ka gani? Si, si, ka ɗan kaurara, ko so, so, so. Kaga wancan sinun, wannan sodun, sunan su ma daban. To akwai kuma tha'un, thumma, thumma, tha, kalli bakina, tha, tha, thumma, thumma, thumma. Duk wanda ya ce summa ba daidai ba, wanda kuma ya ce summa shi ma ba daidai ba. Thumma latus'alunna yawma idhin, thumma kalla saufa, thumma kalla saufa ta'lamuna. Wannan akan SSS kawai guda uku ce. Haka za da za. Allazi, duk wata allazi a cikin Alkurani ba allazi ba ne, zalun daban mai dal da ɗigo, za, za, kalli bakina, za, sai na ɗora harshe na akan haƙorina na gaba akan harshe, sai na turo iska, za, za, za. Allazi yad'u al-yatim, allazi, allazina amanu wa kanu yattaquna, allazina, za, za. Duk wanda ya zo karatu yana allazina zi, har da wani SS a ciki, shirme yake. To akwai kuma ta zalimina, zuwa, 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 zalimin, ula'ika humu zalimin. Duk wanda ya ce ula'ika humu zalimin, zalimin ko zalimin, ula'ika humu zalimin, a'a. Akwai kuma ta zaira, ita ce zaɗin mu ta Hausa, ra'un ce da ɗigo, za, zan tafi kasuwa, zan ji, zabura. Kaga ba wani bukatan zabura ko zabura, a'a, zabura. Wa atayna Dauda zabura. Yanzu wannan akan Z ne kawai guda uku ce. Haka a, akwai a hamza, a alam tara kaifa, alam ya alam, kaga normal na faɗa, ba wani wahala, alam ya alam. To akwai a ɗin da a makogoro ake faɗa, alaikum anfusakum, a kaga kalli sai ya hada su wuri guda, an amta siratal ladina an amta. Amma in kace an amta, wallahi fa ce ka bata yi ba. An amta kaga iri ɗaya kame da su, barna kai aka makharij. An amta, an'ama Allahu ni'ima, ba ni'ima ba. Allah ya yi wa wani ni'ima, wannan da Hausa ne, ni'ima, ni'im, ya, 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 an'amta, an'amta alaikum, duk wata alaikum, alaika, alaika, ba alaika ba. Haka ha, akwai ha ta Hausa, ha umu qra'u kitabiya, in ka ga dama ma da ƙarfi, ha umu qra'u, ba laifi, saki bakinka ka faɗe ta ha. Haula alladhina, a haula alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma. Ha babba, Bahaushe ma ce ha babba, akwai ha ƙarami ko ha saɓe. Ha alhamdu, wancan kuma ha ha ha, kaga da bambanci da ha ha alhakumut takasur. Wani ya zo wai zai karatu wai da tajwidi wai alhakumut takasur, kai barna, ba ita bace wallahi. To yanzu dan Allah malam, wannan abubuwan malam, idan ta kuskure maka a fatiyar ka ce baka iya ba, ya za ka yi da wannan? Ka shekara 40 kana sallah. Wallahi ba mu da uzuri, dole mu je makaranta kurin ka koya. Kuma wannan abun alkawari tun ana yara ake koya alifin ba'un ta'un. Ko boko kake ba sai an kora maka ABCD ba. Kuma ne nake kira ga malaman islamiyya waɗanda suke karantar da yara, lalle kowane harafi ku koya wa yaro a yanda yake, yadda uwarsa ta fitar da shi, lalle kowane harafi. To haka haka abubuwan suke. Da haka Fatiha jama'a, la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. Duk wanda yake sallah bai iya Fatiha ba fa, to babu sallah. Haka ka je makaranta kuma ka je ka karanta, ka ce wani ya ji maka tayi, dan din rintsi can aje ayi haƙuri, Allah ya maka haƙuri akan saura. Amma ka zo ka ɗebi shekarunka kana karatu baka iya Fatiha ba, ka je ka ce wa Allah me a gyara. To wannan kenan. Ba a maimaita Fatiha yawwa a cikin sallah. Sannan kuma malam ya ce a la jam'u suwarin fi fardin kanafilin, la jam'u suwarin fi fardin kanafilin, la ma'ana la yukrahu kenan, ba a hana mutum ya haɗa surori a cikin sallah ta farilla kamar nafila ba. Saboda riwaya ta zo cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu wata rana a sallarsa a raka'a ɗaya ya karanta suratul Baqara, bayan ya gama ta ya shiga Ali Imrana, yana tsaye fa, bayan ya gama ya ɗauko Nisa, ita ma ya kammala ta. Don Allah wata ranka gwada ko a zaune kake akan kushin tsaya, ka gama Bakara ka shiga Ali Imran ka ɗauko Nisa'i ka ji, in ba sa ba wataƙila sai an duba maka basir ɗinka. Amma bawan Allah na Rasulullah a tsaye a dare ɗaya. Mu yanzu abin da nake so ka gane, daren ma lokacin ba zan ce bai da albarka ba, amma gajere ne. Duk inda ka ɗauko Bakara ka sauke ta sai ga ana kiran as-salatu. Saboda an ci lokacinmu da daddare da chatting, sai da muka yi chatting tukun muka kwanta. Ba ma kwanciya da wuri. Da mutanen da masu raya dare da wuri suke kwanciya. Ko yanzu wanda yake so ya more wa dare ya kwanta da wuri. Da kwanta ba sai 1 ko 12:30. Yanzu normal ne fa kwanciya 12 ma normal ne. To 1, 2, 3 lokacin kiyamun laili ya shiga. 3 awa 3. Kai da ake so kai awa 6 ko awa 4 da daddare, da rana kai awa 2, 4 4 tana yi, duk kiraye kirayen sallah ake ta yi. To amma annabi yana yi, wanda Allah ya taimake shi yana da karatu mai kyau kuma ya saita lokacin sa yana yi. To kaga a nan tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo sallah ya hada sura guda uku a raka'a ɗaya, kenan ya halatta mutum in ya zo sallah ya har hada surori. Kamar ya zo yin zai yi isha'i ya karanta alamtar li'ila fi Quraish, ya hada da alqari'atu malqari'a, ko ya hada da ra'aita allazi yukazzibu bid-din. Wannan babu laifi. Na'am, eh, ba a saba yi musu ba ne mamun ai. Idan yanzu idan ka je ka ɗauko musu suratul Ahqaf ka karanta musu rabi, ai ta kai surori guda huɗu na ƙasa, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, kawai dai Allah ya jarrabe mu, wa kana al-insanu ajula. Wani gani zai amma rena musu hankali, za a zo ana jera musu surori an gama ɗaya ba za a yi rukuyi ba. To shi yasa in liman yana so ya more karatunsa sai ya tafi wuri mai tsawo ya ta fafata abu kuma san shafi nawa yayi ba. Amma ya halatta inda wataran wani zai haɗe surori yayi, wannan ba laifi ba ne. Sura biyu, sura uku, huɗu, ai ba kuna yi a shafa'i da wuturi ba, kuna yi a tarawihi, an saba. To a farillan ma idan an yi ya halatta. Duk abin da ya halatta a yi shi a nafila ya halatta a yi shi a farilla, sai dai in dalili ya hana a yi. Ina fatan kuna tare da ni ko? Yawwa. Sannan kuma an so Yace walahu raddul marri baina yadayhi, walahu ai wa yusannu lil musalli kenan, an sunnanta ga mai yin sallah idan raddul marri baina yadayhi, ya ture, ya angije, shine radd, ko ya mayar da almarri mai wucewa, daga marra ya murru ne, mai wucewa gaban mai sallah. Duk wanda zai wuce gabanka an baka dama ka ture shi, ka hana shi ya wuce, saboda manzon Allah ne ya faɗa, idan kana ahadukum sallallahu alaihi wasallam yusalli, dan ɗayan ku yana sallah, fala yada anna ahadan yamurru baina yadayhi. Annabi ce kada ya kuskura ya bar wani ya wuce ta gabansa in ɗayan ku yana sallah. Fa in aba falyuqatilhu, idan ya ƙi, yayi taurin kai, ya ce sai ya wuce gabanka kana sallah, to ka yaƙe shi. Fa inna ma'ahu alqarinu, wannan mutumin tare da shi akwai shedan, ba shi kaɗai ba ne, ba yinsa ba ne, an gije shi kawai. Ina fata ana fahimta. Wannan hadisin Muslim ne ya rawaito shi daga Abdullahi dan Umar. A nan gurin ibaha ce kuma ta zama sunna, aiki ne za ka yi shi na samun lada, saboda ya tabbata kare mutuncin sallarka, kare darajar sallarka, kare kimar sallarka, kaka bari wani ya wuce ta gabanka. Manzo Allah sallallahu wata rana ya zo yana yin sallah, ina microphone ɗin wannan ka ɗauko shi. Ya zo yana yin sallah, qiyamul laili yake yi, an gane? Sai dabba ta zo za ta wuce. Duba dabba fa, ba hankali dabba. Kamar yanzu misali yana tsaye a haka, yana sallah, yana karatu a haka, ko dabba ko yaro. To dabba ta san ka mata haka? Yaro ƙarami ya san ka masa haka? Wani watakila sai dai kuka mare shi ko ka angije shi. To da ya matsanta za a wuce gabansa, sai ya haka, sai ya haɗe. Kun gane? Idan kana sallah, in wani yaro ya zo zai wuce, ko aka koro maka ko kaza ce ko akuya ko ƴar ƙaramar dabba, ba a so a wuce gaban mai sallah, kawai doka ce ta shari'a. Da haka in yana da hankali, nuna masa kar ya wuce. Wannan nunin aikin da za ka yi na kar a wuce gaban kaɗin, wannan ba laifi ba ne a sallah. To amma in ya ƙi, in ta kama, to ka ɗan yi stepping ka haɗe haka, sai ya haɗe da alƙiblarsa, sai ya wuce ta me? Ta baya. Kun fahimce ni? Duk yanda za ka yi, don ci annabi cewa fala yada anna ahadan an yamurra baina yadayhi, kaga sai ka da nunu taukidu sakila, kada ya kuskura ya bar wani kowaye ya wuce ta gabansa in yana sallah. Kenan rauni ne mutum ya zo yana sallah ana wucewa gabansa bai hana ba. Kai an ce ka hana, me yasa baka hana ba? Abun mamaki, masallatan Ahlus sunna, kaga mutum ya zo yana sallah inda ake wucewa, saboda bai mutunta sallarsa ba. Shi gani yake ai ba wani abu ba ne ba, laifin mai wucewa ne. A'a, ha, me yasa kai aka ce ka sa sutura? Me yasa aka ce ka sa sutura? Kuma magana ta gaskiya, ba daidai ba ne ba kuma mutum ya zo ya kabbar sallah a hanyar mutane. Yanzu sai mutum ya zo irin waɗannan manyan masallatai, kawai an idar da sallah kawai sai tashi kama nafila a ƙofar da za a wuce. To wani haƙin ne ya matsa fitsari, an idar da sallah, ka jefa cikin bala'i. Manzo Allah ya ce da ka wuce gaban mai sallah, wallahi lakana an yaqifa 40 kharifan ko 70 kharifan, shekara 70 ka jira shi ya gama sallah. In ya kai sai shekara 70 ko wata 70 ko sati 70 ko kwana 70 ko 40 kai, kafin ka wuce gaban shi. Ba a bari a wuce gaban mai sallah. To irin wannan masallatai ya za ka yi? Yasa aka ruwaito a hadisi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in sahabbai za su yi nafila, rige-rige suke suna neman irin amudi, irin fila haka, wannan filoli, sai mutum ya sallah gaban fila, ko ya nemi wani akwati na Qur'ani sai ya sa gaban shi, ko kuma mutum ya sa wani abu, ko ya sa wani mutum ya mai sutura. Duk da akwai maganar a iya sa mai rai ya zama mai maka sutura kar ya tashi ya tafi, ko wani makamancin wannan, ko wani itace. Za mu zo mai magana akan sutura ɗin saboda muhimmancin sutura. Ya ku mutane, ku mutunta sallar ku da darajar ku, ku daina bari ana wucewa gaban ku. In ka tuna karatun, barin wani ya wuce ta gaban ka zai iya ɗaukan hankalinka, ya cire maka ma khushu'in, ya rage maka darajar sallar ka. To shine aka ce in ta kama ma ka yaƙe shi, ka yaƙe shi. A riwayar Imam Muslim, lalle kada ka kuskura ka bari wani Ya wuce ta gabanka, ka hana shi. Kuma da yaro, hatta yaro ƙarami, yanzu ga mutum ya san sai ta wannan ɗan ƙarami ne ai, ko yarinya ce, ko mai rarrafe ne kuwa. Tunda annabi cewa ahadan, kowaye. Ha, to dabba ma ta zo za ta wuce, ya hana ta wucewa. An gane wannan? In mutum zai sallah irin wannan masallatan, ya sa wani abu, ko ya kafa itace, ko za ga wasu masallatan ana sa irin katako ɗin nan, yana da kyau don ya zama sutura. Ko ka ce wani da Allah bari ni sallah a bayan ka, ka tashi. Wani yana sa yar hularsa ko dan Qur'ani da ya dan rage da yafi babu. Idan ba mun yi magana akan tsawon suturar yaya ake so ta zama ba, kar kai sallah ba sutura. To shine suka tattauna cewa shin idan mutum ya zo yana yin sallah bai sa sutura ba, za ka iya wuce ko ba za ka wuce ba? Wasu suka ce a'a, ya za ka wuce gabansa bayan annabi ya ce kar ka wuce gaban mai sallah? Kaga an hana ka ko? To kenan an hana ka ka wuce gabansa ko da bai sa sutura ba. Wasu suka ce a ai wayar hadisin abin da ake nufi kar ka wuce gaban mai sallah alhali da sutura. Mutum ya sa suturarsa, sai ka zo tsakanin suturarsa da shi ka ce za ka wuce, amma bayan sutura za ka iya wucewa. Ina fata ana fahimta. Akwai riwaya ta Ibn Khuzaima yake cewa laifin za ka iya wucewa laifin mai menene, mai sallar ne, tunda bai saka sutura ba. To ga wani hukunci, wanda izo yana sallah wani ya zo zai wuce ta gabansa kuma shi bai sa sutura ba, yana da daman ya ture shi? Sai suka ce a'a, ta shi ma ya saba doka. Waye ce ka zo ka kama sallah ba sutura? Kai ma sai da ka saba annabi, wani ya zo shi ma zai saba annabin a kanka. Kai ma mai laifi ne kai sallah ba sutura. Dan annabi ya ce ɗayan ku in zai sallah wal yusalli ila suturatin, yi sallah ya sa sutura a gaban shi. To ya zaka ture shi bayan ka saba kai laifi? To tunda baka sa sutura ba, to ya zai yi? Yanzu wani yana sallah yana ƙarshen masallacin can, ƙarshen sahun ƙarshe, kun bai sa sutura ba, to in ka zo wuce nan ka wuce gabansa ko baka wuce ba? Wasu suka ce ka wuce gaban su, kuma suka ce a'a, ai akwai iyakar da shari'a ta yi na saka sutura, shine kamar tsawon mutum a gaban, inda ya kwanta to iya ƙarshen tsawonsa, to nan ne ya kamata a ce ya saka sutura wadda zan yi sujada tana ainihin wato kusa da shi. Almuhim, kar ka wuce gaban mai sallah ko da sutura ko ba sutura, dan ka kuɓuta daga ainihin wato sabanin malamai da sauransu. Ya tabbata hadisi ya ce a ture shi, a angije shi. Suka ce to idan mutum bai ture shi ba fa? Suka ce ladan sallaka ne yake raguwa. Duk wanda ya bar wani ya wuce ta gabansa bai hana shi wucewa ba, to wannan din ya wafci wani ladanka ya tafi da shi. Wa tanqusu salatuhu idan lam yaruddahu, haka nasu alaihi ulama. To bari mu dawo kan mamu wanda su kuma suna da liman a gabansu. Shin menene laifi, bi ta gaban liman shine wuce a gaban mai sallah ko bi ta gaban mamu? Wasu malamai suka ce a'a, ai su mamu liman ɗin gaba ɗaya ai ya musu sutura, kuma gaba ɗaya sallar su a liƙe take a jikin wa? Liman. To wuce gaban liman shine laifi. Da haka idan ka zo bayan liman to za ka iya wucewa ta bayan liman sahu. Ya halatta a riwaya an samu wani daga cikin sahabbai ya rasa sallah ko ya makara ko ya yi abin nan, ya wuce ta gaban sahu da dokinsa da jakinsa ma ana sallah, annabi yana sallah. To kaga tunda ya wuce a cikin masallaci ya ratsa su suna sallah, kenan laifi in ana yi da liman ka wuce gaban liman ne, banda gaban me? Banda gaban mamu. Wasu suka ce a'a, hatta shi kansa Mamun yana da dama ya angije shi, dan Annabi umarnin da ya bayar bai ce banda liman ko mamu ba. Suka ce ka ture shi kawai. Suka ce ai ya taba alfarmar sallah, me zai zo ya wuce ta gabanka kana sallah? Ina fata ana fahimta. Saboda me? Suka ce ai sabon Allah ne, in ka ture shi ma ka taimake shi ne. Wasu kuma suka ce a'a, zance mafi inganci tunda aikin salaf ya tabbatar ana sallah a masallaci wani sahabi ya wuce da abin hawa a gaban mamu, to wucewa gaban mamu ba laifi ba ne. Kenan yanzu ana cikin sallah sai alwalar wani ta karye, zai iya yankawa ta gaban ku, ko ya ga wani fili ba a cika ba zai iya yankawa ta gaban ku ya wuce, kar wani ya miƙa masa hannu, don wannan yana nuna ce kenan baka ainihin karanta ba, ba karanta mai malamai suka ce ba. Mai wuce wannan ko ɗan adam ne ko ba ɗan adam ba, duka hukuncin ɗaya ne. Kuma sallan nan ta farilla ko sallan nafila dai ba a bari a wuce. Ina fata ana fahimta. Kuma an ce ka ture shi ne idan bai fi ƙarfinka ba. Eh, ƙwarai ko da gaske. Idan bai in lam, wato ma lam yaghlibhu, haka suka ce. Abu na biyu, an ce ka ture shi ne idan ba larura ce ta da shi ba. Ya zo zai wuce ta gabanka, gudawa ce ta yanke masa, an ji far ya saki tusa zai wuce, ka zo ka masa haka, ba shi ya wuce, ai wannan ya samu bonus kenan. Ko ya zo zai wuce zai ɗauke yaro zai faɗa rijiya, ko ya zo zai wuce zai tsamo ran wani, wani yana shashsheka a cikin masallaci zai mutu, ko yana ƙaraji, kai kuma gashi kana sallah. Kaga wannan wuce wanda zai gabanka akwai buƙata, akwai larura, to shi kan kar ka an gije shi. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Sannan a wasu suka ce in ya sa sutura, komin nisan suturan nan kar ka yadda ka wuce tsakaninsa da sutura, wanda ana son tsakaninsa da suturar ko tsawon suturar ya zama kamar mai zira'i ɗaya haka misali. To maimakon ya sa ya suturarsa a nan, sai ya sa ta ya tsallake sahu biyu ko uku ya ɗora suturarsa. Ɗan uwa da niyyar yana sallah, to ka yi haƙuri tun da dai ya sa alama, kar ka lura da cewa ya ja maka fili da yawa. Kun fahimce ni? Yawwa, sai a wuce ta bayan suturar. Wanda ya zo ya kabbara sallah an cika masallaci ana so ya fita, shi kaɗai ya kama, kuma ɗan uwa ne mai sallah mai tsawo, duk da larurar mutane, ya za a yi? Sai a ɗauko wani katako ko wani abu sai a sa mai sai a wuce, ko kuma cancan ɗinsa a canja masa wuri, ai larura ce, a canja masa wuri a ɗan matsar da shi sai a sa masa sutura ya ta yi. Ai motsi a sallah baya ɓata sallah, tunda mu ba hanafawa ba ne ba. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Ana so suturar tsakaninsa da shi ya zama zira'i 3 ko ƙarancin zira'i 3, bi zira'il yadi haka ɗaya, ka daɗa shimfiɗawa biyu, ka daɗa shimfiɗawa uku, ma'ana tsakaninka kai mai sallah da suturar ɗaya, biyu, uku ko kuma ƙasa da haka, kamar yadda ya zo a cikin littafin al-Iqna. Wannan kenan. A wasu suka ce faɗin sutura shine ma baina rijlaihi, in zaka sa tsakaninka da sutura haka, iyayen da zaka buɗe haka, ka gwada tsawon iyayen da zaka buɗe haka. Eh, me yake cewa kenan haka? Shi ma bai da suna, ba ku sani ba. To wannan shine abin da ya kamata ya zama faɗin iya kafarka haka. To in ka miƙe shi a gaba haka, sai ka kafa warewar kafarka, eh, tale kafa, talewa ainihin wato kafar mutum. Duka wannan cikin abubuwan da malamai suka yi bayani kenan, saboda mai sallah ai baya buƙatar sama da haka ko duk miƙe-miƙen sujada da zai buƙaci sama da haka? Bai zai buƙaci sama da haka ba. To sai ya haƙuri, haka shari'a ta ce. Sannan daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa, suka ce to me hukuncin a masallacin haramin Makka ana ta ɗawafi, gashi masallacin gaba ɗaya kewaye ake. Wasu suka ce a Banda Makka. Duk wannan hukuncin rashin wucewa gaban mai sallah to banda masallacin haramin Makka. Wasu suka hada hadda na Madina saboda cinkoso da matsi, amma dai nassantawa Makka suka nassanta. Menene dalili? Suka ce li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama salla bi Makkata yawman wan nasu yamurruna bayna yadayhi wa laysa bainahuma sutra. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah bi Makkata wan nas, da shi da mutane. Aka ga ana ta wucewa gaban annabi a Makka kuma ba a sa sutura ba. Kenan hukuncin haramcin wuce gaban mai sallah banda masallacin Makka. Me yasa? Lil haraj, akwai takurawa, akwai matsi, jama'a gabar da yamma, kudu da arewa, kowa wucewa yake. In an ce sai an saka sutura an hana wani wucewa, za a cutar da wani. Wurin da yake tara miliyoyin mutane ba a san yaya ba. Haka Imamu Ahmad ya rawaito da Imamu Abu Dawud. To amma wannan riwayar Imam Al-Asqalani ya ce wannan riwayar mai rauni ce gaskiya. Albani ma da ya zo kanta ya ce riwaya ce da'ifiya. Wai annabi ya zo yana sallah an zo ana ta wucewa a Makka a gabansa, ya ce riwayar bata inganta ba. Kawai dai za a iya cewa dalili mutane yazdahimuna bi Makka ta aksar, suna cinkoso, akwai zahama da yawa a cikin Makka. Kuma shari'a ba ta ɗora mutane kunci wato da tsanani da takurawa. Don haka kar wani ya je yana ta angije mutane a masallacin Makka. Akwai saɓanin malamai akai gaskiya, duk da wasu malaman sun tsaya ƙaf-ƙaf sun ce ai a hadisi annabi bai ce banda Makka ba. Suka ce to ai ita shari'a ana lura da maslaha da mafsada da haraj da kunci, kuma annabi ya ba da dama a nasoshi da dama, duk abin da yake akwai kuntatawa dan adam to za a iya yi masa a wato sauƙi. Za a matsanta mutane ƙwarai wajen a ce sai sun jira an yi sutura ko ba za a wuce ba. Wasu suka ce Makka ta wa gairi ka gairi hafi sutura ce wa tarimil murur, da Makka da wani Makka duk iri ɗaya ne wajen haramcin kar a wuce ta gaban mai sallah. Kenan a nan waɗannan suna cewa duk wanda ya ce banda Makka bai da hujja. Kenan a ra'ayin wasu malamai hadda Makka, a wasu ra'ayin malaman banda Makka. To kaga an samu matsala, akwai saɓani. Wanda suka ce hadda Makka sun lura da kunci da yanayi, kuma gaskiya suna da dalili. Wanda suka ce banda Makka kuma nassi karara bai ce banda Makka ba. To amma kuma addinin annabi Muhammadu ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim. Imamu Tawus Ibnu Kaisan cikin magabata tabi'ai ya ce la yaqta'u salata bi Makkata shay'un. In dai a cikin Makka ne, haramin Makka, duk wanda izo yana yin sallah wani abu ya wuce gabansa, ko mace ko dabba ko ma mai, baya lalata sallah. Saboda abun fa ya kai ga barin wani ma ya wuce gabanka kana sallah zai iya bata sallah. Yanzu kama akwai riwaya da ta zo, duk wanda ya bar mace budurwa ta wuce ta gabansa yana sallah, sallar ta ɓaci. A wani ƙauli kawai sai dai sake sabuwar kadika mata sallah. Nana Aisha ne ta ce a'a, ba ku fahimci hadisin ba, banda mace ba. Ta ce ni da ma gaba ɗaya ma a gaban annabin ma nake sallah ma yana sai ya taɓa ni in ɗage ƙafa ta yi sujada. Ta ce kuma yanzu kun mana adalci, za ku nesa za ku haɗa mu da jaki da baƙin kare? Saboda a hadisin aka ce da jaki da baƙin kare. Kare duk wanda yake sallah ya bari baƙin kare, baƙin kare, kun san baƙin kare a cikin karnuka daban ne. Annabi ya ce shaidani ne wannan. Duk inda ka ga baƙin kare kar ka tambayi kowa, kawai shaidan ne. Ya ce alkalbul aswadu shaitanun, ko na gidan uban waye kuwa, in dai baƙi ne. Haka shari'a ta gaya mana. To shi illarsa yana wucewa ta gaban ka, kai ka kama kadika mata sala kawai. Da jaki duk kayan banza ne da ka gani, Allah dai rufa asiri.
Kakka bari jaki ya wuce gabanka. To kenan ashe akwai abubuwan da idan suka wuce ta gabanka za su iya ainihin wato ba ni sunan shi, za su iya lalata maka wato sallah. Waɗancan malaman suka ce maganan Makka suna da aya, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim. Wanda suka ce banda haram Makka suka ce a ga aya, kowa ya sani in ka kafa wannan doka akan cewa kar a wuce gaban mai sallah a masallacin Makka harami, ka jefa mutane kunci. To Allah ya ce babu kunci a addini, shikenan sai ake aiki da wannan. To shine zaka idan mutum yana sallah a Makka wani zai zo ya wuce ta gabansa. Ina fata ana fahimta. Na'am, duka masallacin duka gaba ɗaya, duka masallacin gaba ɗaya. Amma inda yake akwai space, akwai ma'ana akwai wadatar wuri, to ai ba sai an maka bayani ba, kai zaka zo ka wuce ta gabansa. Kamar yanzu ka je hawa na biyu ko hawa na uku ba kowa, sai ka ce ai dan masallacin Makka ne bari mu wuce gabansa. Inda yafi tsananin makunci shine mataf. Menene mataf? Tawaf area, wurin nan da ake yin tawafi na ƙasa da na ma sama ɗin duka shi ma ana cinkoso. Amma sauran farfajiyar masallacin, tunda masallacin yawa ya fi gadon ƙai girma yi, yana da yawa, ina fata ana fahimta. To kaga akwai ɗan dama da za a iya warewa mutum ya sallah ba tare da ainihin ya wuce gaban wani ba. To a nan za mu dakata insha Allah, saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.